A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda na faɗa, kullum muna ɗaukan abu ɗaya bayan ɗaya mu yi magana a kai. Da Allah a mana afuwa, yau zan yi magana ne dangane da wani abun da nake ga an kai gaɓan da ya kamata a ce na yi magana a kansa. A ma'ana, kamar yadda kuka sani dai, sunana Muhammad Umar, wannan aka fi sani da Press. Yau zan yi magana ne akan Sarkin Fulanin Gombe, Alhaji Umaru Kwairanga, wadda yake za mu yi magana dangane da alherinsa da kuma abin da ya kamaci ya kasance in Allah ya raya mu shekara ta 2027. Na farko, Alhaji Umaru Kwairanga, Sarkin Fulanin Gombe, a matsayinsa na international ɗan kasuwa kuma ɗan siyasa kuma masanin addini kuma ƙwararre a ɓangaren ilimin boko, ƙwararre a ɓangaren ilimin sanin tattalin arziki, a ɗan Fulanin asali. Mun yadda dukkanmu al'ummar jihar Gombe, ba ma wai al'ummar jihar Gombe da ma Najeriya baki ɗaya, mun yarda cewa wannan mutumi Alhaji Umaru Kwairanga, Sarkin Fulanin Gombe, mutum ne haziki cikakke wadda ya san me yake yi, ya san mutunci, ya kuma san karramawa. Wannan mutum ne wadda duk dare duk rana idan ka zo mishi da matsala, in Allah ya yarda sai ya yi bakin ƙoƙari ya ga cewa ya gama maka ko ya biya maka buƙatan ka daidai gwargwado. Mutum ne kuma mai haƙuri, mai haƙuri ƙwarai da gaske. Wannan shi ya kai ni gaban da zan yi magana a lokacin shekara ta 2020 da 29 da 19 da aka zo ya nuna interest ɗinsa na neman gwamna. Al'ummar jihar Gombe suka mara masa baya, suka nuna cewa suna tare da shi, musamman delegate suka nuna cewa shi suke so, shi za su zaɓa. Amma bisa wasu dalilai aka zauna da shi, aka ce masa ya yi haƙuri da wannan magana takara a yanzu, a ba wa shi babban ubanmu, babban yayanmu, Alhaji Inuwa Yahaya, a ba shi dama domin shi ma ya daɗe yana yi wa jam'iyyar nan wahala, a ba shi dama ya yi takara a daidai wannan gaba ɗin. Ba tare da ɓata lokaci ba, Alhaji Umaru Kwairanga, Sarkin Fulanin Gombe, ya yi haƙuri kuma ya yi duk mai yiwuwa na ganin cewa Alhaji Inuwa Yahaya, mai girma gwamnan jihar Gombe, ya ci nasara. Haka ya ci gaba da mara masa baya har tenure na farko ya ƙare. Da aka zo tenure na biyu, Alhaji Umaru Kwairanga, Sarkin Fulanin Gombe, ya kashe dukiyansa, ya shiga lungu da saƙo a jihar Gombe, ƙananan hukumomin da ake da su a jihar Gombe gaba ɗaya, ya nema wa Inuwa Yahaya alfarma ta ƙuri'a. Kuma al'ummar jihar Gombe suka yi alfarma, suka zaɓi Inuwa Yahaya a karo na biyu. Saboda haka babu abun da za a gaya wa Alhaji Umaru Kwairanga, Sarkin Fulanin Gombe, a jihar Gombe a halin yanzu sai dai godiya. Saura da me, mun gode Alhaji Inuwa Yahaya, Executive Governor na Gombe State, mun gode da karrama mu da kai, ka ɗauko mai gidanmu Alhaji Umaru Kwairanga, Sarkin Fulanin Gombe, ka bashi kujera na Gombe State Investment Company. Ka yi tunani mai kyau domin layinsa ne, abin kuma dama da ya sani kenan. Kuma mun ga yadda aka yi, aka shirya tarurruka da dama a Gombe State Investment Company. Mun ga yadda suka shirya a Gombe State Economic Summit da aka yi, kuma mun ga yadda aka ya ba da shawarwari, ya gyara harkokin kasuwanci a jihar Gombe. Mun ga irin mai baƙi 'yan ƙasashen waje da suka zo suka sa hannunsu, hannun jari a kamfaninnikan jihar Gombe. To babu abin da za mu gaya wa Alhaji Umaru Kwairanga, Sarkin Fulanin Gombe, sai godiya. Babu abin da za mu gaya wa Dakta Alhaji Inuwa Yahaya, shugaban gwamnonin arewacin Najeriya, babu abin da za mu gaya masa sai dai godiya. Muna fata shi ma idan ya gama gwamnansa, Ubangiji Allah ya saka masa da kujeran da tafi wannan.
Na biyu kuma shine muna roƙon dukkanin 'ya'yan jam'iyyar APC tun daga matakin ƙasa har matakin zonal, har matakin jihar Gombe, har matakin gunduma, har mai girma gwamna Inuwa Yahaya kansa. Muna roƙo da cewa shekara ta 2027, kamar yadda aka roƙi Alhaji Inuwa, Alhaji Umaru Kwairanga Sarkin Fulanin Gombe a yi haƙuri ya mara maka baya ka zama gwamna. To muna fata mu ma za a yi wa mai gidanmu Alhaji Umaru Kwairanga Sarkin Fulanin Gombe, za a masa alfarma, shi ma a ba shi dama ya yi takara a jam'iyyar APC a shekara ta 2027 domin ya zama gwamnan jihar Gombe cikakke, ya ɗora akan alhairan da yake yi wa al'ummar jihar Gombe, ya sake janyo mana abokansa Turawa, 'yan kasuwa, masu kamfaninnika su zo su sake zuba hannun jari a jihar Gombe domin jihar Gombe ta ci gaba. Ci gaban da Inuwa Yahaya ya kawo, shi ma ya ɗora akan wannan ci gaban da Alhaji Inuwa Yahaya ya kawo. Muna fata kowa zai yi haƙuri kamar yadda Alhaji Umaru Kwairanga Sarkin Fulanin Gombe ya yi haƙuri ya mara wa Inuwa Yahaya baya shekara 8 ya zama gwamna ba tare da an bashi wani appointment a federal government ba. Duk da ƙarfin da yake da shi, duk da gudunmuwan da ya ba wa APC sama da ƙasa, ya yi haƙuri ya mara wa APC baya sama da ƙasa ta ci zaɓenta karo na ɗaya, na biyu, na uku. To muna fata shi ma yanzu lokaci ya yi, muna roƙa masa wannan alfarman a wajen shugabannin jam'iyyar APC a matakin ƙasa, a matakin gunduma da wajen shi gwamna kansa Inuwa Yahaya, ya mara masa baya, ya tsaye da shi, a tsaye da shi takara. Kowa mai neman gwamna a APC, kowa ya dace ya yi gwamna a masu nema a jihar Gombe, kowa ya dace kuma kowa yana da irin gudunmuwan da zai bayar, amma kowa ya yi haƙuri yadda Alhaji Umaru Kwairanga Sarkin Fulanin Gombe ya yi haƙuri, kowa ya yi haƙuri shi ma yanzu yadda ya yi haƙuri, shi ma yanzu a bashi dama shi ma ya yi shekara 8 ɗinsa kafin nan wani a cikin masu nema yanzu shi ma wani ya zo ya ɗana, shi ma wani ya zo nasa gwada nasa basira. Amma yanzu lokaci ne na Alhaji Umaru Kwairanga Sarkin Fulanin Gombe, lokacinsa ne a ba shi dama domin shi ma ya zo ya ci gaba da ayyukan alkhairi akan ayyukan da Alhaji Inuwa Yahaya babanmu ya zo shi ma ya ɗora akan ayyukan da babanmu Inuwa Yahaya ya ɗora. Saboda haka Alhaji Inuwa Yahaya, mun gode, Allah ya saka da alheri, kame da jihar Gombe sabuwa. Duk wanda ya shigo Gombe, wallahi in ka daɗe baka zo Gombe sai ka ɓata. Matsaloli da dama a jihar Gombe sun zama tarihi. Matsalar NEPA, ba wutar lantarki, ta zama tarihi a lokacinka. Matsalar ruwan sha ta zama tarihi. Harkar lafiya, babu wata gunduma da ba yi asibiti ba, ba wata gunduma da ba a yi makaranta ba. Daidai gwargwado ka yi ƙoƙari, Alhaji Inuwa Yahaya, Allah ya saka maka da alkhairi. Amma muna roƙo ka mara wa mai gidanmu baya, Alhaji Umaru Kwairanga Sarkin Fulanin Gombe, shi ma ya zama gwamna a jihar Gombe, shi ma ya ɗora daga gunda ka tsaya, gunda ka tsaya, yadda babanmu Alhaji Inuwa Goje, Ɗanjuma Goje ya yi nasa, ka zo ka ɗora. Muna fata kai ma ka ba wa Alhaji Umaru Kwairanga Sarkin Fulanin Gombe, ka mara masa baya, ka ba wa kowa haƙuri, a mara masa baya ya zama gwamna a jihar Gombe, domin shi ma ya zo ya kawo ci gabansa, saboda ƙwararre ne a harkar kasuwanci. Mai girma gwamna, kai ka yarda da haka, ka ga matsayin da ka bashi, kuma ka ga irin ci gaban da ya kawo a wannan matsayin da ka bashi. Saboda haka da Allah muna roƙon al'ummar jihar Gombe da jam'iyyar APC matakin ƙasa, zonal, state, gunduma a jihar Gombe, dan Allah, dan Allah, lokaci yayi da ya kamata a bawa Alhaji Umaru Kwairanga Sarkin Fulanin Gombe, a bashi dama ya zama gwamna a jihar Gombe. A bashi dama. Yanzu bai zama gwamnan ba ma, ku al'ummar jihar Gombe shaida ne, kun ga abin da yake yi, kun ga abin da yake yi na kyautatawa. Ba wata matsala da za ta zo gabansa da ta shafi al'ummar jihar Gombe, wallahi bai yi wani abu a kanta ba. Kai, wannan ba 'yan jihar Gombe ba ma, wallahi da na sani suke yi, da ma a jihar su Ubangiji Allah ya yi shi, saboda mun ga yadda yake taimakawa mutanen da ba ma 'yan jihar Gombe ba. Saboda haka dan Allah dan Annabi, dan Allah dan Annabi, muna roƙon wannan alfarman. Kai kuma mai gidanmu Alhaji Umaru Kwairanga, Sarkin Fulanin Gombe, muna roƙo, muna roƙo ka amsa kiran da mutane suke ta yi maka. Kar ka yi fishi, kar ka yi fishi, ka amsa wannan kiraye-kiraye da ake ma, ka zo ka yi gwamna. Mutane suna ƙaunanka, mutane suna son ka saboda an san alkhairinka. To mu ma muna roƙon dan Allah dan Annabi ka zo ka amsa kiran mutane. Kuma muna roƙo ka ɗauki duka al'ummar jihar Gombe ɗaya, ka ɗauki jihar Gombe ɗaya. Yawwa, kamar yadda Alhaji Inuwa Yahaya ya murƙushe 'yan adawa, ya zama babu 'yan adawa a jihar Gombe saboda aikace-aikacensa na alheri. Muna fata kai ma in ka zo ka zama haka. Yawwa, ka kashe adawa a jihar Gombe, ta zama babu, ba wani wanda zai motsa. Saboda me? Saboda ƙwarewanka da sanin ya kamatanka da sanin me kake yi. Yawwa, saboda haka da Allah ka amsa mana wannan kira. Mu kuma taimako da kake yi mana, gudunmuwa da kake yi mana ta fannin addini, ta fannin siyasa, ta fannin marasu lafiya, ta fannin ba wa matasa tallafin karatu, ta samarwa da matasa aikin yi, wallahi muna godiya. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Abokina Sani Gombe, na ga kana ta magana, kana ta magana. Wallahi Inuwa, wato ku kuna da problem. Alhaji Umaru Kwairanga, Sarkin Fulanin Gombe, ni ban san shi ba, bai taba gani na ba. Amma me, na san alkhairinsa, kuma na taba ganin alkhairinsa. Na san ina da tarihin kuma siyasarsa, ina kuma da tarihinsa. Saboda haka shi yasa nake wannan maganganu a kansa, ba dan ya mun wani abu ba, ba dan ya san ni ba, ba dan ya yi wani zama da ni ba, domin ni ban taba zama da shi mun yi wata magana ba. Kamar na faɗa maka, ni bai san ni ba. Yauwa, saboda haka da Allah ka cire wancan tunanin. Amma dai ma ba na gaya maka mutum ne mai alkhairi. Yau dan daga baya kila ya ji wannan bidiyo da na yi, ko ya wani abu, ya kira ni, ya yi min alheri, ya bani mota, ko ya saya min gida, ko ya yi min wani abu, wannan kar ka sha mamaki, tunda dama halinsa ne alkhairi, halinsa ne alkhairi. Baka yabe shi ba ma, baka masa ba ma, yana maka, balantana a ce ka masa. To kar ka yi mamakin kila ka ji cewa gobe Alhaji Umaru Kwairanga ya bani dalleliyan mota, ko ya saya min gida, ko ya biya min kujerar Makka, ko ya je ya biya min umara. Kar ka sha mamaki, kar ka sha mamaki, saboda halinsa ne. Yawwa, so amma dai yanzu bai san ina yi ba, bai san na yi ba. Tarihin siyasansa ne da sanin halinsa shi ya kawo ne wa'annan maganganu. Muna fata Ubangiji Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya, Allah ya zaunar da jihar Gombe lafiya. Ubangiji Allah ya taimaki shi mai girma gwamna Inuwa Yahaya ya gama lafiya. Allah ya kare masa dukkanin wani shari da yake cikin wannan mulki. Ubangiji Allah ya sa ya gama lafiya. Idan ya gama kuma, kamar yadda na faɗa, Ubangiji Allah ya bashi kujeran da tafi wannan, kuma Allah ya saka masa da gidan aljanna akan dukkanin aikace-aikacen da ya yi, alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna fata kuma zai ji wannan roƙo namu domin ya mara wa shi mai gidanmu baya, Alhaji Umaru Kwairanga, Sarkin Fulanin Gombe, ya zama shi ma ya zama gwamna a jihar Bauchi kamar yadda shi ma aka mara masa baya. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Naku a kullum, Muhammad Umar Press. Na gode.